Hangen Dala, hangen Dala, ba shiga birni ba.
Tun da aka fara shari'an nan suka tare a Abuja, kullum suna masallaci.
Ko lokacin sa ne ya kare, mu dai bai kyauta mana ba, kuma ya so kansa.
Duk wanda ya taɓa mu a wannan tsarin, wallahi sai ya ji mu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan ɗaukar haramar gabatar da ƙudurin fansho na dindindin ga mambobin majalisar dokokin ƙasa da ke manne ƙarƙashin gyaran da za a yi wa kundin tafikar da ƙasar na 1999. Yanzu haka dai ƙungiyoyin fararen hula na cewa da sake kan waccar doka. Ƙudurin doka ne dai da idan ya tabbata kowane ɗan majalisa zai ringa karɓar kuɗaɗen fansho har na tsawon rayuwarsa. Dama dai kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar, sashi na 84 biyar cikin baka ga shugaban ƙasa da mataimakinsa inda suke karɓar kuɗaɗen fansho na tsawon rayuwarsu, wanda a yanzu haka kowace shekara ake fitar da naira miliyan 7,000 da miliyan 800 domin biyan waɗancan kuɗaɗe. Wannan sabuwar doka dai za ta ƙara bayar da dama ga shugaban majalisar dattijai da na wakilai wajen samun waccan gajiya. Kuma dai doka ce da hatta majalisar wakilai sun aminta da ita ƙarƙashin kware-kwarar kwamitin da ke kula da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar. Sai dai kuma tuni ƙungiyoyi masu zaman kansu suka fara nuna rashin gamsuwa kan yadda za a rinka fitar da kuɗaɗen ƙasa ana biyan waɗancan kuɗaɗen fansho. Yayin wata ganawa da jaridar The Punch, ƙungiyar nan mai rajin bibiyar ayyukan gwamnati ta Serap ta ce waccar doka ba ta da gurbin da talakan ƙasa zai amfana, illa dai kawai manufa ce da za ta amfanar da mambobin majalisar kaɗai. Ita ma dai cibiyar nan ta CISLAC ta ce kamata ya yi waɗancan kuɗaɗe a yi amfani da su wajen haɓaka ɓangaren ilimi da na lafiya da kuma wasu ɓangarorin ci gaban rayuwar al'umma. A cewar babban daraktan ƙungiyar Auwal Musa Rafsanjani, wannan dai shine babban abin da ya fi kowanne nuna son kai idan har waccan doka ta tabbata.
Wannan ina ɗaya daga cikin rashin adalci da rashin tausayi da rashin kyautatawa da wasu waɗanda suka samu kansu suna jagoranci a Najeriya. In ban da haka, ya za a yi a zaɓe ku a ringa biyan ku maƙudan albashi da allowance allowance da sauran alfarma ta gwamnati, wanda ma'aikata ko professor baya iya samun ɗaya daga cikin kashi 10 na irin kuɗaɗen da kawai wani ɗan ƙaramin ɗan majalisa zai samu, amma izo su ringa karɓo wannan, kuma sa'an nan yanzu su ringa tunanin kan cewa za su yi wa kansu dokar da za su ringa samun wasu kuɗaɗen bayan sun zankwala wa kansu albashi. Kuma wannan kowa ya riga ya san cewa ba daidai yake ba. Na biyu, tattalin arzikin Najeriya ma ba zai iya ɗaukan wannan baɗagashar da za a yi ba. Tattalin arzikin Najeriya ba shi da ƙarfin da za a iya biya wa mutane irin waɗannan kuɗaɗe, bayan alhali ga ma'aikata a Najeriya ba a iya ma ba su albashin da zai ci da su na cikakken sati ɗaya. To gaskiya wannan duk wanda yake nema ya kawo wannan, ina nema ya kawo wato faɗaɗa talauci ne tsakanin al'umma. Bai yi a ce saboda an baka damar kai jagoranci jama'a, ya zama to kana amfani da wannan damar kuma kana azurta kanka, kuma baka tunanin yadda zaka kyautata rayuwar sauran jama'ar da suka zaɓe ka, ko kuma manya-manyan mutane ma da suke aiki. Wasu sun shekara 30 suna koyarwa, wasu sun shekara 30 suna aiki a gwamnati, amma wasu ma a cikin asibiti malaman asibiti ne, amma ba su da irin wannan damar da waɗanda suke nema su kawo wannan dokar ta san kai, ta nuna rashin ya kamata da adalci. Ba mu yarda da wannan shawara ma ko kuma wani tunani da ake ba, ba alheri ba ne ga ƙasa, kuma shi ne yake da kawo rashin kwanciyar hankali a cikin al'umma inda ake tatse sauran wasu bayan Allah. Mu ba mu yarda da wannan ba da sake.
Babban daraktan ƙungiyar CISLAC kenan Malam Awwal Musa Rafsanjani. Yanzu kuwa bari mu wayi hasashen babban taron jam'iyyar APC na ƙasa da za ta gudanar a ranar 26 ga watan Maris, inda wasu rahotanni ke nuna cewa yanzu haka shugaban ƙasa da ma wasu daga cikin gwamnonin APC sun aminta wajen sanya Sanata Abdullahi Adamu a matsayin wanda zai zamto magajin gwamna Mai Mala Buni. Jaridar Daily Trust Ta rawaito cewa wasu daga cikin 'yan takarar waccan kujera na zargin yi musu cushe da Sanata Abdullahi Adamu, wanda shine shugaban kwamitin sasancin jam'iyyar na ƙasa, bai nuna sha'awarsa ga waccan kujera ba sai a makon da ya gabata, yayin ganawar da gwamnonin suka yi da shugaban ƙasa sun cimma matsayar shugaban jam'iyyar ya fito daga yankin Arewa, wanda tun a wannan lokaci baki ya fi karkata ga Sanata Abdullahi Adamu. Sai dai kuma duk da hakan, wasu 'yan jam'iyyar irin su Hajiya Zainab Gwale na godiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa wancan nune da ta ce yanzu haka APC za ta dawo cikin hayyacinta.
Godiya na zo ne yau mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Muna godiya ga babanmu shugaban ƙasar Najeriya. Abin da kai mana Allah ya mai da koko masaki, ubangijin Allah ya ƙara ma lafiya mai girma shugaban ƙasa. Allah ya sa yanda ka fara wannan mulki lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya.
Wani abu ne muku?
Ai tun bake Mai Mala Buni yanzu da ya nuna mana wannan nasara mun karɓa. Mun tabbatar cewa sahihin mutum ne na tsaitsaye, jam'iyya ta koma hannun mutanen arziki.
Dama ba misali riƙon ƙwarya aka bashi ba.
To da aka bashi riƙon ƙwarya ba kuma sai sa mata koko ba. Muna godiya ga Baba Buhari da ka kawo mana wannan ka nuna shi mun karɓa. Kuma mun tabbatar cewa ba zai abin da wancan mutumin yayi ba, dan ba mai son zuciya ba ne. Idan ka je jihar sa zaka ga abubuwan da yayi a jihar sa na ci gaba. Najeriya ce a gaban sa, Arewa ce a gaban sa, sannan kuma jam'iyyar APC ta dame shi. Da haka muna murna ga Baba Buhari ga wannan tiritiri da kai da mu da wannan ƙoƙari da kai na dasa mana wannan mutumin arziki ka kori wancan mutumin.
Korarsa aka ko kuma lokacin wa'adin da aka yi mai ne kare?
Matsalarsa ce wannan, ko korarsa aka yi ko lokacin sa ne ya kare, mu dai bai kyauta mana ba kuma ya so kansa. An kawo ko mutumin da zai taimaki al'umma. Na rantse da Allah duk dan jam'iyyar APC ya karɓi wannan nuni na Baba Buhari. Muna murna, muna barka. Sannan ku kuma wayancan mutane na Kano Municipal ku sani fa Sha'aban Sharaɗa ba faɗin ba ne, ba zare bulu akai aka cuto shi ba, zaɓe akai ita zaɓe.
Amma ba kotu bace ta ba da umarnin cewar ya ci zaɓen, ba wai misali zaɓe aka yi salin alin ba.
To kotun tana zaune kawai ta ce zo ya ci zaɓe, dan gwala masa ƙuri'a akai dan samari ya ci zaɓe, sabanin wayancan mutanen da ake ɗauko a zaro bulo a turo su, da kai mai gilashi roba, da kai wannan kwamishinan ƙananan hukumomi wanda ka karya ƙananan hukumomi, wallahi mu da kai mun ja layi. Kuma daga yau ga daga ba sauƙi. Jam'iyyar APC tana ƙarƙashin Sha'aban Sharaɗa ne, shine jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birni, suna so ba sa so haka ne.
Ku ake fa na ba jam'iyya yanzu a hannu fa.
Jam'iyya tana hannun mu, mu yan G7, ai mu ne muke da jam'iyya. Wayannan ko su karɓa harkar nan ko su ki karɓa, nan gaba ma koran su zami.
Sai dai kuma yayin da Hajiya Zainab Gwale jakadiyar Sardaunan Kano ke waɗannan kalamai a gabar da Musbahu Ciranci ke taya murna ga jagororin APC Kano kan tabbatar da Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar.
In taya mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje munna da mai girma ɗan sarki da kwamanda Faya Murtala Sule Garo bisa nasarar da Allah ya ba su akan 'yan bakwai, 'yan kare da 'yan kama guri zauna. An muku rana za ku yi wa mai girma gwamna dare. Mai girma gwamna ya fi ƙarfin ku a madadin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Hassan Garban ƙauye Farawa. Damo sarkin haƙuri, ina kake aiki, ina za ka aiki, ina za ka taimako, daga ina kake ta taimako. Ƙarƙashin wannan mutane ana taya mai girma gwamna da kafatanin 'yan majalisarsa munna inda Allah ya ga bayan waɗannan 'yan kare da 'yan gama guri zauna wanda za ku yi bi babu ba cas ba in Allah ya da siyasa ta gama.
Amma baka ganin cewar Musbahu Ciranci sun shigar da kara a kotun gaba?
To da kara abin da kotu ta ce ba fa magana kotu bace ba, fita za su yi, in za su fita su fita. Wancan sanatan dan ba ƙara ba abin da kwamanda Murtala Sule Garo bai ma ba, amma yau ku kuke turowa a ci zarafin mutane, yau ta ƙare. Kuma muna gode wa mai girma gwamna abin da kai wa 'yan midiya a jihar Kano ba a taɓa samun gwamnan da ya taimaki masu magana a kafafen yaɗa labarai irin abin da kai ba. Kuma muna mai ƙara gode wa mai girma kwamanda Murtala Sule Garo inda kake ƙara ba da kulawa ga ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin shugabanmu Alhaji Hassan Garban ƙauye da Farawa da kuma jagoranmu Alhaji Jafar Dan Maliki. Daga ina kake taimako, ina za ka
A koda yaushe cewa suke fa su ne suka taimake ku ku yi waiwaye a zaɓen 2019 da ya gabata.
To yanzu aka ce in sun isa su ɗauko jam'iyya su kafa su zaɓe, muna jiran su.
Musubahu Ciranci ɗan siyasa a APC ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma wannan gaba ce da muka jiyo ƙungiyar APC Media Forum na yaba wa mashawarci kan harkokin shari'a bisa jajircewarsu wajen samun nasara a kotu kan sha'anin shugabancin jam'iyyar APC Kano, kamar yadda Honorable Sale Kalakawo da ke zaman shugaban ƙungiyar ke shaida wa duniya.
A madadin ƙungiyar APC Media Forum ya ba wa legal advisor na jam'iyyar APC Barista Abdul Fage irin faɗi tashin da ya yi gurin ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasara. So tunani da ilimi Da jajircewa irin ta su barista ta kawo jam'iyya ta yi nasara, dole mu kalli irin wani abubuwan mu yaba musu akan irin tsarin da suka ɗora jam'iyyar APC akai.
Wani ƙoƙari suka ake masa ya
Ganin yadda suka yi ƙoƙari tsakanin shi da kwamishinan shari'a ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Dole duk ɗan jam'iyyar APC yayi alfahari da abin da barista legal advisor na jam'iyyar APC Barista Fage yayi wa jam'iyya. Sannan na ji saƙon da wa'i jiya Bashir Jantila ya turo shi yana magana akan cewa Daga jima mana, ai ba Ai ba saƙonsa ba ne.
Ya aka kasan Jantila ya turo shi? saƙon kai daga ji.
Mai girma Muhammad Garba ya riƙe shugabanci na ƙungiyar 'yan jaridu na Afirka, ya riƙe na jiha a na ƙasa. Saboda haka sannan ya yi kwamishina, an zauna da shi a majalisar zartarwa, a yanzu da shi ake zama a majalisar zartarwar jihar Kano, da shi da mai girma gwamna suke kulle ƙofa. Kai Zawa'i da kake wannan magana, kai kansilar riko wanda an rufe ƙofa tsakanin kai da shugaban ƙaramar hukuma. Ta ina aikin yayi kamanceceniya tsakanin wancan aikin da mai girma kwamishinan yaɗa labarai yayi da abin da Bashir Hayatu da yi? Fa'iza Alfindiki ya riƙe SSA na gwamna, ya riƙe mai bai gwamna shawara, sannan kuma yanzu shugaban ƙaramar hukuma ne.
Kana kalubalantar Zawa'i shabi komai ba?
A'a, ba wai magana ka ɗauke magana Zawa'i dan aikewa yake magana sa. Shi wanda ya turo shi shine ta ina kamanceceniya ta yi cewa wani sa'ana ne, ta yaya zaka zama sa'an kwamar Muhammad Garba baka zama kwamishina ba, baka zama ciyaman din ƙaramar hukuma ba, baka zama mataimakin gwamna ko kuma wanda aka zauna aka kulle ƙofa tsakanin kai da gwamna aka zauna aka zartar da wani abin da yake zai.
Amma baka san waye shi a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ba?
Ko menene shi bai zauna a majalisar zartarwar gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ba. Malam Ibrahim Shekarau bai kulle ƙofa da shi da sauran kwamishinoni da mataimakin gwamna an zartar da abin da zai taimaki al'ummar jihar Kano ba. Saboda haka bana jin ko a ƙaramar hukuma yana da wata kujera da ƙaramar hukuma za ta iya sa shi a gaba ta zauna a zartar da wani abin da yake zai taimaki al'ummar jihar Kano. Shi dai a matsayinsa na shi shi kadai, in kace shi shi shine shi din ne, mun yadda akan haka, amma bai taka wata muhimmiyar rawa gurin taimakon al'ummar jihar Kano ba. In kuma akwai inda ya taka rawar, to sai a zo a gaya mana cewa ya taka rawa. Abu na ƙarshe, ina so in ja hankali ga mutanenmu da suke magana a kafafen yaɗa labarai cewa a tsaya a iya gundarin siyasa, a yi abin da yake na siyasa. In zaka taɓa mutum, taɓa shi taɓawar siyasa, ba sai ka shallake hurumin da yake na siyasa ba ne ka je ka faɗi wani abin da zaka zo kana da na sani a kansa.
Honorable Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a ƙaramar hukumar Bunkure kuwa Balarabe Ozil ne ya shigo da jan hankali ga masu muradin kujera a yankin wajen tsayawa ta kadira lokaci idan yayi kowa halinsa zai fiddo shi.
Faɗa 'yan takarkaru da suka fito ranar Bunkure Kibiya, wasu 'yan takara ne ma, ina so da faɗa masa takarar nan kowanne ya dakata ya tsaya tak, lokaci bai yi ba na fara nuna ma'ana, kuma wannan har gido da ake yi na wakatu waƙa tashi ba shi za a yi ba. Wannan kujera ta Harka Bi Alasarin talakawar Bunkure Kibiya ne suka haɗa kai suka yi ta, da aka mun baiwa Harka Bi Alasarin amanar Bunkure Kibiya kam, kuma ya riƙe mana ita da amana, da haka ba za mu yadda kuma ya ɗauke mu idan kamu ga halin 'yan zari hujja ba. Da haka Harka Bi Alasarin ka riƙe Bunkure Kibiya kam a idanka. Don haka muke faɗa wa 'yan zari hujja ku dakata. San na ga wani ma fito daga yankin Kibiya ina ta ma haɗa haɗan kai, ina ta haɗa kai da wa'anda ma ke haɗa kai da su, na ga ma wasu ma muƙiyan jam'iyyar ne, muƙiyan gona ne, muƙiyan Harka Bi Alasarin ne da suke ganin wajen haɗa kai ya samu mulki. To da haka wannan kujera aka ban kujera ce ta gado, da haka wannan ita santa za a ɗauka a bewa. Da haka haɗa haɗe da kake yi kana ɗauko su muƙiyan Kabi Alasarin, na san duk inda za a je a lokacin gaman siyama shine lamba ɗaya a lokacin gaman. To haka duk inda ka kai da hanzarinka dole sai ka waiwayo ka zo ka je barkun, domin Abdul Umar Dabo Bunkure tana hannunsa kam, da talakan Bunkure suna hannunsa. Da haka duk wanda ka kama a garba ko Bunkure ma in ba Abdul Umar Dabo ba ne to ka kama gaibu, saboda shi Allah iya karamar ko Bunkure su talaka suka yi. Da haka duk wani mai mulki mai isa in ya zo karamar ko Bunkure wa zai nema sai ya je barkun. Da haka muna so mu ga an saka kaza ya takara da Allah shi mara haƙuri, wannan rarrabin ko Kifiya akwai ta tana nan, amma fa za a miƙa ta hannun wani sansanta, ba haƙuri na 'yan zari hujja ba. Da haka duk masu rigima da wannan kai kawo ma ku dakata, wannan gaggawa aikin shedan ne, za ku yi haƙuri, rarrabin ko Kifiya tana na a hankali a lasarin.
Balaraba Ozil Bunkure kenan daga APC kudancin wannan jiha. A wannan yanki dai Lawan Sofe ɗan masanin gaya ne ke yaba wa jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa taron da tafiyar TNM ta gudanar a 'yan kwanakin nan.
Don mu miƙa bangajiyar mu ga mai girma jagora Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa ɗaukan ɗawainiya da karɓar baƙi a babban taro da aka yi na ƙasa da ƙasa, babban taron siyasa da aka wanda ba taɓa yin irinsa na matasa da kuma jajirtattun 'yan siyasa wanda aka yi a Abuja ranar 22 ga wannan wata da ya wuce. Mu ne masa bangajiya, muna yi maka kuma fatan alheri da kuma jaddada goyon bayan mu akan wannan taro. Abu na gaba, muna sauran jagorori da shugabanni na jam'iyya, musamman shugabannin jam'iyyar PDP Kwankwasiya na jihar Kano wanda suka samu damar halarta wancan taro, da fatan kowa ya dawo gidansa lafiya. Muna yi wa manyan jagororin jam'iyyar mu na PDP na ƙaramar hukumar Gaya Kwankwasiya, Kwamar Baffa Sani da Malam Alhaji Ado Aminu Kademi da sauransu, Su ma mun musu barka da dawowa, mun musu barka da gajiya da kuma fatan sun dawo gida lafiya. Shugaban jam'iyyar PDP na Albasu da na Ajingi da na Gaya, Alhaji Malam Alwaso Kademi, mu ne muku ban gajiya da fatan barka da dawowa gida lafiya. Abu na gaba shine muna da jaddada goyon bayan mu ga kuma biyayyar mu ga shugabancin jam'iyya da jagorancin jam'iyya a kowane mataki. Mutane suke ta yi mun waya da sako na cewa sun ji daɗin irin yawon rangadin da na yi da ni da Dr. Sunusi Gagarami. Muna iya tabbatar ku cewa za mu da tsare-tsare na musamman don tabbatar da siyasa daga tushe a wannan karamar hukuma, don tabbatar da siyasa ta gargajiya a wannan karamar hukuma. Kuma kowa ya yi haƙuri, nan da sati ɗaya za mu sake dawowa wani zagaye, mun za mu ɗauko wani tsari na siyasar gani gaka, wato siyasa da tsarin Operation You and Me. Saboda haka mutane ne ku godiya ƙwarai da gaske. Sun su gagara mu ɗan siyasa ne, sun su gagara mu ɗan boko ne, sun su gagara mu mai ilimin addini ne, kuma iya da haƙuri.
Lawan Sofe ɗan masanin gaya kenan a jam'iyyar PDP. Batun tallafar rayuwar al'umma dai batu ne da har kullum kowane ɗan ƙasa, musamman ɗan jam'iyya, ke fata. Wala Allah hakan ce ta baiwa Alhaji ɗan Marka Zaura ka dage dama na nuna wa duniya nagartar Honorable AA Zaura ta fuskar taimakon jama'a.
AA Zaura na zo in yaba masa a kan abubuwan da yake wa jama'a na alkhairi kala kala, wanda yake mutumin da yake ɗaukan nauyin kuɗin sa yake biyan al'umma ba tare da baya so ba, kuma kowa in ya zo karɓa yake, a ba da abinci, a ba da gida, a ba da ruwa, komai da komai wajen AA Zaura ta kare. Abin da yake mutane na alheri ni ma ina taya shi murna, Allah ya kara masa duk abin da yake nema, Allah ya bashi. Mai taimakon addinin musulunci da na boko, ina taimakawa mutane 100%. Zai sai fili gida a baje shi, a yi makaranta, a taimaki ɗalibai da kuɗi da inifan da komai da komai. Da in ba jaraba aka baka da kuɗi, in ka je wajen AA Zaura ta ƙare. Saboda haka mu abin da muke taimako, muke roƙon Allah, Allah ya bai AA Zaura gwamna a jihar Kano, Abdulsalam Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura. Muna son Allah ya bashi ƙarfin jagorar riƙe jama'a, saboda shine kawai a nan Kano shine zai iya riƙe mutane, amma mun ba shi ba duk wayannan ba za su iya riƙe mutane ba. Shine yake ganin cewa wannan gida sun kwana da yunwa, zai ce a kai musu buhun masara, buhun taliya, komai in dai
Ba ka ganin ba girin girin ba ta wai?
Mu da ai mun gani tsakanin zaka ba da kuɗin cefane, an ce eh Zaura ya kawo ma masara ko ya kama shinkafa. Lokacin da ake lockdown muna zaune a gida, wani ba shi da kuɗin da zai tuwon sallah. Wallahi Allah ya Zaura ya kawo gida gida irin gabi da mota ana raba ana jefa mutane. Wallahi da ka san wannan suna cikin yanayi, Allah ya taimaki mutane, wallahi ne ya kawo mana ɗauki a lokacin nan. Jihar Kano gaba ɗaya ma portfolio local government Zaura wallahi zai iya riƙe ta, saboda yana da ƙoƙari, kuma shi mutum ne dan baiwa. Me ya baiwa? Wanda Allah ya bashi ƙarfin da zai riƙe jama'a ya taimaki wanda shi wanda zai kwana da yunwa bai kamata ya kwana da yunwa bai bashi abinci.
Ba a sanin mace to sai mai ta ƙare.
Mun ci tuwon ma tunda an dafa mana mun ci, kuma an ba mu mun sha, mun ci mun sha. In dai ga mutumin zaura ai kana ganin sa ka san jikinsa ba shi da yunwa, za ka yi cikakken mutum ne kuma a tsaye yake. Shi ya zaura mai tallafin al'umma ne shi, kuma in dai magana ce ta magana taimako tallafi ko na mai, in dai ka je gaban AA Zaura bai faɗa da cika ne mai yi ne.
Alhaji ɗan Marka Zaura ka dage kenan daga jam'iyyar APC, APC da ke fama da ƙalubalen cikin gida tun bayan martani da Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya ga gwamnatin Kano, inda a wannan rana Bashir Salisu Gwangwazo, lakabin wakilin talaka, ya shigo tare da faɗin ya zama wajibi su fito su kare tafiyar Gandujiya.
Muna so mu tabbatar da order on mandamus. Duk wanda ya taba mu a wannan tsarin wallahi sai ya ji mu, kuma muna ƙara tabbatar masa kashin cikin jirmi ba na wadan kare ba ne, kuma wallahi in ka ci gashi wallahi sai kai amansa. Muna mai tabbatar wa order on mandamus a jihar Kano gwani bai fi gwani ba. Wallahi order on mandamus, in ka ƙara zuwa ka ƙara taba mai girma gwamna a kafafen yaɗa labarai, ko mu ƙara jin kana wasu sirin bahani, wallahi in ka taba ki mu zaka ji kana wani gurnani, kai ba zaki ba, kai ba damusa ba. Wallahi order on mandamus ga mu, in ka shirya mun shirya wannan tsarin, ga mu ga ka.
A siyasa in mutum ya ba daidai ba aka an kar da shi laifi ne, Gwangwazo?
Ina mai tabbatar maka irin aikin da mai girma ya gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake a jihar Kano, ba a taɓa samun waɗanda ya aiki irin na mai girma gwamna ba Abdullahi Umar Ganduje a ƙasa baki ɗaya. 36 state capital shi aka bawa, shine gwarzon shekara, kuma shine gwamnan da ya fi kowane gwamna
Amma cewa ake ana tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dora.
In ma an faɗi hakan ai daidai ne, da mai girma Abdullahi Umar Ganduje da mai girma Rabi'u Kwankwaso ɗan juma ne da ɗan jimmai. Don haka oda kuma da kana fitowa kafafen yaɗa labarai kana guji, to wallahi tallahi in ka taɓa mai girma gwamna ko in ka taɓa uwar mu uwar marayu gwaggon jihar Kano, wallahi mu zaka ji. Ina jan hankalin mai girma Aminu Bilal Gwale, kai shiru ka rabu da Mu da oda a mandamas ɗin nan, wallahi tallahi mu ɗin nan mu za mu saka mai da artillery irin na siyasa iri iri.
Ta tabbata kenan kuna neman sulhu da shi tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso.
Muna mai tabbatar maka ba zancen nan ne kamu ba, ga tsarin da muke mun zo mu jan kunne ne ga wannan oda a mandamas din. Wallahi tallahi kashin cikin turmi ba na wadan kare ba ne, in ka taba mu sai ka ji mu.
Wane ne kake magana akan shi? Wane ne?
Wannan oda a kuma da matsin mu ne sa'annin in amfani da wannan dama na gaya wannan yaron zawa'i, ka san mun san ka, ka san mu, ka san suwaye mu, mu ne sa'annin ka a rediyo. Mai girma Musa Ilyasu Kwankwaso ya fi ƙarfin oda a mandama, mai girma Malam Muhammadu Garba ya fi ƙarfin oda a mandama. A ƙarshe ina taya mai girma jagoran mu dan sarki jikan sarki guduma rushe gini samun nasara a kotu ba gara ba.
Bashir Salisu Gwangwaza kenan lakabin wakilin talaka a APC Gandujiya, sai dai kuma a wurin dattijan APC Alhaji Sani Garka ɗan Batta cewa yake a mayar da wuka cikin kube kan dambarwar da ke faruwa tsakanin ahalin Gandujiyar.
Na zo ina yin nasiha ga ƙannena da ‘ya'yana masu magana a rediyo waɗanda suke gandujiya, da ‘yan gandujiya nake ba da ‘yan adawa ba.
Wani abu ne ya faru tsakaninku baba?
Yauwa, duk ɗan gandujiya bai kamata ya soki ɗan gandujiya ba, domin mai kawu ɗan gandujiya, Kabiru Gaya ɗan gandujiya. Saboda haka wanda yake goyon bayan kawu ya je ya yaba wa kawu da abubuwan da ya, wanda yake goyon bayan Kabiru ya zo ya yaba wa Kabiru Gaya da irin abubuwan da ya, domin mai Kabiru Gaya mu ya mana komai, domin ƴan bakwai sun so su yaudare shi, Allah Ubangiji ya ganar da iya dawo baya. Kuma da wannan nake yabawa Ahmed Aruwa da kuma hidan shari'a da kuma lauyanmu Barista Abdul Fage, wa'annan yara guda uku Allah ya muku albarka.
Wani abun suka yi baba?
Tun da aka fara shari'an nan suka tare a Abuja, kullum suna masallaci addu'a suke yi Allah ya taimake Ganduje ya samu nasara a wannan shari'a.
Amma baba, zargi ake na cewar wasu kayan aiki sun ɗan gifta tsakani.
Har abin da lauyanmu ya faɗi da kuma abin da kwamishinan shari'a ya faɗi da abin da Aruwa ya faɗi, wannan kotu wanda aka shari'a har sau biyu ba hurumin ta ba ne, hurumin waye? Hurumin jam'iyya. Saboda haka a kotun ɗaukar ƙara ma abin da ta amfani da shi kenan. Wancan kotu ba hurumin ta ba ne ba, ita ma wannan kotu da muka kai ƙara ta fil, ita ma ta ce wannan ba hurumi na ba ne, hurumin jam'iyya ne. Duk abin da jam'iyya ta yi shine daidai. Jam'iyya ta auna ta ga a Kano waye ya zaɓe? Abdullahi Abbas shine ya zaɓe da 'yan sanda na farin kaya da na bakin kaya da ane da kuma wakilai na Abuja.
Su ma fa sun yi zaɓe da wannan jami'an tsaron baba.
Amma ɗan zago bai zaɓe da kowa ba, iyakacinsu suka je suka yi rubutu. Da haka sai suka baiwa Abdullahi Abbas.
Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan dattijo a jam'iyyar APC, shi kuwa Abubakar Abdullahi Kana Faru shigowa ya da kira ga 'yan kasuwa wajen yin abin da ya kamata, musamman a wannan lokaci da ake tunkarar watan azumin Ramadana.
Zuwan wata mai albarka na Ramadan nan ba da daɗewa ba, to haƙiƙa akwai uban kasuwa, mutumin kirki, mutumin arziki, wanda ija hankalin ɗaya daga cikin masu manya-manyan kamfanonin da suke samu mana da abinci. Kuma alhamdulillah wannan mai kamfani ya tabbatar da odar duk waɗanda suka saka oda, kuma babu ƙari, kuma duk kayan da muke da buƙata azumi ko wata nawa za a yi ana yi, kaya ba zai ƙara ba, ba zai rage ba, dan mun taɓa alli da shugabannin kamfani, mun taɓa alli da shugabannin transport masu ɗauko kayan su kawo arewacin Najeriya, duk sun riga sun shirya, ga mutane sun lafta oda, wanda oda nan a farashi ɗaya suka siye ta, kuma za ta zo nan ba da kuma kayan da suke da su a ƙasa ma yanzu sun isa a fara amfani da su kafin ma waɗannan su zo.
Kun taɓa alli da gwamnatin jiha ko ta tarayya?
Alhamdulillah yanzu abin da muke so, gwamnatin tarayya ta gama abin da za ta yi, an samu wadataccen wutar lantarki da kamfanoni suke aiki, kuma an danka kamfanoni ba shi shika za a zana biya. Abin da muke so, gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwakwaran kwamiti ya zo ya bi diddigin manya-manyan dilolin kayan masarufi, ai verifying din komai, a ga kowa mota nawa yake da ita, kowa mota nawa isa. Idan kaya sun zo ai kwafin na return waybill, a tabbatar da cewa wani da ya sa odan mota 300, 200 fa ta zo, gashi an tabbatar da kafa kwamitin da zai tabbatar da wannan, ba don kuma saboda mu siyasa muke, kuma mu ne yanzu muke so a cikin yan kasuwa mu ɗauko wanda zai zame mana gwamna ɗin mun fi kowa
Amma
Amma batu ake
Dole ne mu fara tsarkake kanmu da kanmu.
Batu ake na cewar 'yan kasuwa gaba ɗaya, kama da kan ƙananan har zuwa manya, in dai sun je sun yi abubuwan da suka yi a sama, a ƙasa suke zuƙe jinin talaka, musamman wajen siyan abubuwan yau da gobe.
Dan ƙaramin kasuwa da na magana sa wannan me ya sani. Abin da ake yi shine dakan daka shi ka daka kan kaɗan bakin gado. Wannan lokacin ko ba za mu bari a yi ba.
Wani matakai aka ɗauka?
Idan Yawwa, matakai da muka ɗauka shine tun daga kamfanoni, motoci sun fito na Kano da sunan wanda za su zo Kano da komai da komai, mu muna bin diddigi muna kallo dan ƴan kamashin ma abokan mu ne.
Raka ce da
Ko ba mu da daraka, muna da wakilai, abin da ya fi daraka. Saboda haka abin da nake so in ga mai girma gwamna, ka kafa kwamiti, ka ɗauko ingantattun mutane.
Tsohon PRO kasuwar Singa kenan, Alhaji Abubakar Abdullahi Kana Baro.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.